Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Halin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya yake ciki a yanzu haka, Muhammadu Buhari, ya yi matuƙar tasharwa da mutane hankali. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin za ka ji irin mummunan halin da shugaban ƙasar Najeriya yake ciki a yanzu haka, wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa ya kamata 'yan Najeriya su yi azumi domin roƙarwa tsohon shugaban ƙasar Najeriya lafiya. Kamar yadda za mu kawo muku wannan cikakken jawabi da kuma ku ji halin da tsohon shugaban ƙasar yake ciki a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. A yanzu haka muke samun wani labari mara daɗi dangane da halin da shugaban ƙasar Najeriya, tsohon shugaban ƙasar Najeriya yake ciki, wato Muhammadu Buhari, wanda idan ba za ku manta ba, ba tun yanzu ba ake bayyana cewa ba shi da lafiya, yana gadon asibiti. Sai dai kuma a halin yanzu wannan rashin lafiyar ta sa za mu iya cewa ta fi ta koyaushe. Hakan ne sa wasu da yawa suke ta fatan alkhairi, Allah ya ba shi lafiya, wasu kuma saɓanin haka. A yanzu haka ga wannan cikakken bidiyon, ka tsaya ka saurara domin za ka ji halin da shugaban ƙasar Najeriya yake ciki, wato Muhammadu Buhari. Muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Fa a gurguje da zafi zafinta, rahoton da yake tsakana shine fa Baba Buhari yana can bashi da lafiya, rai a hannun Allah a ƙasar UK. A inda rashin lafiya ta kama shi kai, a wani rahoton ma fa sun ce a halin yanzu yana can ICU, ma'ana bai san halin da yake ciki ba. Duk da media din Baba Buhari na yanzu, wato Garba Shehu, da kuma tsohon media din shi, wato Bashir Ahmad, sun zo sun karyata wani lamari da yake cewa baya cikin hayyacinsa. Dukan sun tabbatar da cewa fa a halin yanzu bashi da lafiya kuma yana ƙasar UK yana karɓar treatment. Duk da na kusa da shi sun fito sun karyata labarin nan da ke yawo da cewa fa yana can rai a hannun Allah, rai kwakwai mutu kwakwai. Mutane yawa ba su da su ba, domin suna ganin da cewa ko da da gasken ne baya cikin hayyacin shi ba, ba su to su ce muku baya cikin hayyacin shi ba. Babbar tambayar da kowa yake shine, me ke damun Baba Buhari? Mu bugu da ƙari, wasu na ganin da cewa wannan ke tabbatar da cewa Baba Buhari bai mulkin Najeriya yadda ya kamata ba, domin me yasa bai zauna an duba shi a Najeriya ba? Kuma sannan idan talakan Najeriya ya kama da irin rashin lafiyar da Baba Buhari ke fama da ita, shi dai sai dai ya mutu a Najeriya kenan in ba zai kai kan shi UK ba. To a ƙarshe ina addu'a Allah subhanahu wataala ya ba Baba Buhari lafiya. Allah ya samu dace.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji halin da shugaban ƙasar Najeriya yake ciki, wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan lamari. Haka zalika wasu da yawa sun bayyana cewa ba za su yi azumi don neman wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya lafiya ba, wato Muhammadu Buhari, wanda mai sauraro ka san cewa babu irin soyayyar da talaka bai nuna wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya ba, wato Muhammadu Buhari. Amma daga ƙarshe mutane da yawa tsine mai suka dawo yi. Haka zalika kuma mutane da yawa sun bayyana cewa shi ya fara lalata ƙasar nan, domin duk abubuwan da ya yi su ne suka jawo a yanzu haka ake cikin wani hali a wannan ƙasa ta Najeriya. Wasu da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa duk abin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya ya gani a yanzu haka, wato Muhammadu Buhari, to kaɗan ma ya gani, domin haƙƙin talakawa suna a kansa. Haka zalika kuma duk wasu abubuwa da ya aikata a yanzu haka shi suke bibiyarsa. Wasu da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa Ya kamata a taya tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari da addu'a Allah ya ba shi lafiya kuma Allah ya tashi kafaɗinsa, domin kuwa shi ma musulmi ne, kuma an ce duk wani bawa ajizi ne. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake ganin wasu da yawa sun faɗi gaskiya dangane da cewa ba za su yi addu'a Allah ya ba wa shugaban ƙasar Najeriya lafiya ba. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa za su yi, amma ba don halinsa ba. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.